Matsala ne ya haifar da wannan ba. In ba mu da tushe na matsala, matsalan da ta fito 'yar ƙarama, to ƙarshenta sai ka kalle ta ita wannan matsalan, sai ka ɗauka ita ce matsalan, alhalin ba ita ce matsalar ba. Wannan abin da yake faruwa kenan sau da yawa. Ala ayyi halin, duk maudu'i na aure maudu'i ne wanda yake da wahala da girma da faɗi. Yana da girma, yana da faɗi sosai, saboda abu ne babban al'amari. In ka ga mutum ya fito daga gida yana tafiya, ya karya hulansa ko ya yi wanka, yana ɗan murmushi, yana tafiya tas. To in ka duba da kyau za ka samu cewa akwai abin da ya daɗi a gidan aure, akwai wata 'yar kula da yake da ita a gidan aure. Amma sai kuka ganni na fito, na shigo nan buya-buya, hulana haka, ko haka ma. Na zo ni kuma na sa slippers, kuma na sa jamfa, kuma na ɗora wannan, kuma na sa slippers. Ko kuma in aka yi rashin dace, na saka ma daban-daban ma takalman ma. Hannuna, rigana in mai links ne, wannan daban, wannan ma kalan shi daban. Kenan dai sun ɓata ko kuma nemowa aka yi aka haɗo gamin gambiza aka haɗa. Ina tafiya ina ɗan surutaina, ina ɗan bayanaina ni kaɗai. Ya fi ƙarfin zuci har ya zo kan laɓɓana. Irin wannan in kun ganni, in an ganni, sai dai assalamu alaikum, ma lafiya ƙalau, a ɗan gyara min, ko a gyara mini a ce to Allah ya kiyaye, shikenan a yi shiru. An san dai akwai matsala. Ko kuma a ganki lifayanki ya karkace ta haka, wannan yankan nan ɗin nan ya juyu haka nan, ko kuma kin sa ta ta baya. Zaninki ɗaya yayi sama, ɗaya yayi ƙasa. Kina tafiya, kin riƙe 'yan canji kaɗan a hannu, kuɗaɗe kaɗan a hannu. Don kama tana riƙe hannu, kuɗi a hannu, naira kaza hakan nan, an riƙe wasu ba su riƙu ba hakan nan, daban-daban, wani yayi haka, wani yayi hakan nan. Tana tafiya, in ta ga riganta zani ɗaya yayi sama, ɗaya yayi ƙasa, ya karkace, kaga slippers ne a jikinta, a ƙafafunta, kaga ana tafiya ana tada ƙura a gurin, lifayin ya karkace haka. To fa lalle wanda ya lura da kyau yana kallon cewa akwai matsala, saboda ai a aure mace tufafi ne wa shi miji, shi ma miji tufafi ne wa ita. Dukkaninsu maduban juna ne, maduban dubawa. Sanda na sa kayana, za ki kalle ni, za ki gane cewa a'a, gyara kaza, gyara kaza. Kenan akwai wannan kulawan. To sanda aka rasa waɗannan abubuwa ɗin, to akwai damuwa. Amma wace irin damuwa ce? Ba a san ta ba har yanzu. Me ya janyo haka? Ba a san shi ba. Misali guda ɗaya. Dukkaninmu, Hajiya, a karanta a zuciya. Tamana ta yi a zuciya, Hajiya, a yi a zuciya. Mai karanta, mai karatu ta yi a zuciya. Ko a wajen nan ne ake karatu nake ji. Yauwa, yana shigowa har nan. Faɗa musu da Allah. A rage murya da Allah. Yana shigo mana cikin wannan. Ai a zuci. Wannan wataƙila akwai matsalan da yake taso wanda ba mu iya gano shi ba. Zan ba ku misali ne, wataƙila ya shafi wasunku, wataƙila bai shafi wasunku ba. Wataƙila ya shafi waɗanda kuka sani. Misali, gidan haya. Kun taɓa ganin gidan haya mai ɗakuna huɗu? Ɗaki ɗaɗɗaya ne, mutane huɗu ne suke rayuwa a gidan haya. Banɗaki ɗaya ne a gidan, kicin ɗaya ne a gidan. To, Kowace da mijinta. Sai na taso zan shiga banɗaki da safe, mijinki zai shiga banɗaki. Yana shigowa sai tadda matan ɗaya mai hayan ita ce a banɗaki, tana ciki. Sai ya fito. Yanzu ganin cewa ya kalli matan wani a banɗaki, kuma ke kin shaida ya kalla a banɗaki, kin san dai in ya tafi ko bai nan akwai wani abin da zai iya faruwa tsakaninki da ita, ko da a zuci ne da ido. Tana kallon wani abu daban. Mijinta in ya sani, shi ma akwai abin da zai kalla, zai ji a ransa, zai ji wani ƙunci a ransa. Wani ya kalle masa matarsa babu tufafi a cikin banɗaki. Mun gane wannan ɗaya? Me zai je dawo? Kuna da kicin guda ɗaya, an zo za a yi girki, kin shiga kin samu wannan tana a girki a kicin, ke ma za ki jira ta ko gu ya matse. Mijinta bai kai mijinki kuɗi ba, bai kai shi samu ba. Kin zo kina yin ɗumamen miyan kukanki, ita kuma wannan ta zo tana dafa indomi da ƙoyi, kuma kina jira sai ta gama. In ta gama, ƙanshi ya gama buɗe ki, ta tashi. Kun ga akwai matsala zai fara faruwa a nan ma? Ina so ku bi ni a hankali ku gane, ina kawo muku wasu ƙofofin matsaloli inda tushensu yake faruwa. A gurin mace ba namiji ba, za ku fara faɗan kallo ne, faɗa ne, dambe ne da ido. Za a fara kallon kallo, ana magana da baki, ba bai magana ake ba, amma yanda aka tsuke baki ko aka murguɗa shi da yanda aka yi da ido, to yana isar da saƙo tsakani. Kina jin haushinta, tana jin haushinki, tana ga miki kallon kin san na fi ki ai yanzu, mun fi ku jin daɗi, mun fi ku kaza. Ke kuma kina musu kallon wani abu daban. To wannan saɓani in ya fara shigowa, sai an bar maganan ke na kin yi latti bai gama ba, kin da mai gida na jira, ina abin karyawa na? Ba kawo abin karyawa ba saboda wata na yi. Kin ce ai wata suna aiki ne, suna amfani da gurin ne, gun ya ci, wacce ta ɗora, wannan ta ɗora, babu space ne. Wannan saɓanin shi ya ji haushi, ke kin ji haushi ko? To daga baya shaiɗan sai ya zo ya ce miki, ke kam yanzu mijinki nan wani irin mutum wannan, mijinki ya fi wannan samu, amma shi kullum baya iya yin komai banda kawo daga ɗaya ɗumamen nan ba kaza ba kaza. Shaiɗan sai ya fito ta nan. Sai ki fara kallon cewa mijinki yana gazawa. Ita kuma in ta gane haka, shaiɗan sai ƙara zuga ta cewa ta fi ki, ba a wannan ba ne, abin da mijinta yake sana'a dai yana musu, mijinta na yi, mijinta tsayayye ne a kanta. Wannan abin sai fara shigo muku da saɓani tsakaninki da miji, kina jin haushi, kina jin haushi, kina jin haushinsa, kina kallon cewa lalle wannan yana wasa da al'amuran gidansa. Sai bayan ya tafi, sanda ya je kasuwa, an je an samu ɓacin rai, wani ya ɓata masa rai, wani ya tsokane shi, an samu rigima, an samu rashin jituwa, ko ya je shi ma ya samu asara, ya dawo gida, ke kuma dama ranki yana ɓaci, kina tsumi, kin fara, shaiɗan ya fara ƙulla miki wannan abin a ranki. Mijinki baya yi, iyalansa bai ɗaukan ɗawainiya, bai kaza, bai kaza, bai kaza. Ya dawo ransa a ɓace, ke ma ya sami ranki a ɓace. Maimakon dama ya samu tarba ne, hankalinsa ya kwanta, to ke ma ranki yana ɓace. In ya shigo zai same ke ma a ɗan tsumenki, ba sakewa, ba walwala. A lokacin shaiɗan sai ce, ya za ka yi ka kawo ta, kai ma tunda ta tsume, kai ma ka tsume mata. Shi ma sai ya tsume. Ana tafiya hakan nan, washi gari kwana kaɗan sai ki ji an tambaye shi yana cewa mata ba su da kan gado, mata ba su da hankali ai. Duk wahalan da nake shan nan, ka sha wahala ka je ka nemo, amma a gida mace tana tsume maka.
Yanzu an tambaye ku menene musabbabin wannan rigima? Gashi nan, mene asalinsa? Kasancewan zaman wannan gidan ne janyo shi. Mun gane zaman wannan gidan an fara samun gasa, an fara samun rainako tsakanin matan da suke zaune a gidan da man da suke a gidan nan. Wannan shi ya fara haddasa wannan. Amma in zai tashi ba zai ce wannan abun ba ne, ke ma ba za ki ɗauko wannan ba ne. Fassaran shedan ya mai da shi kan cewa shi ya gaza ko kuma ke ke gaza, ya yi ƙoƙari ba kya godewa, ke kuma kina ganin cewa baya abin da ya dace. To wannan saɓanin sai ci gaba, gobe yana kallon ki ke gashi, ke kina kallon sa gashi nan, sai ya zamto yana tsumewa kina tsumewa. A gurinsa ke ba ki da ɗa'a, ba ki da biyayya. Wannan abun sai ta renuwa, yana girma a ransa. Ƙarshe sai fara taɗa wa abokanansa. Gashi ya kawo abin da ba wadatacce ba. In ya ji haushi sai fara cin abin na gurin mai shayi, ko kuma da safe sai fita da wuri kawai ya barki da gidanki. In ya barki, in ya je shi sai je sha shayi a waje ya karya je more. Duk abin da ya samu yana tanadin gobe mai zan je in ci dama da safe in na fita zan karya. Ya fara ja baya da abincin gidan nan, ko kuma ya taɓa kaɗan, ko kuma shikenan in ya fara jin daɗin wancan, to da wuri-wuri aka ci sa'an majalisa. Rashin sa'a kenan, majalisa aka zauna ana taɗi, ya ce ni ina ruwana da ita, wallahi fita zan yi in je nake zuwa in ci da safe, in na je na samu ƙoyina da shayi na ci, fita sha'anin su nake, ba ruwana da su, ba za su sa min hawan jini ba. Kalmar da zai faɗa za a faɗi kenan. Maimakon a samu ne ce ku ji tsoron Allah a gyara, sai a tafa a ce a wane kenan, ashe kai ma ka gano abun, a to da ka tsaya wasa za su kashe ka, in ka mutu ya ta auri wani. Kun ga wannan maganan? Shi ma shi kenan da haka ya fara jin daɗin wannan. Kun ga dalili ya faru ko? Wani lokaci matsalan yakan samo asali ne daga rashin uzuri wa juna, rashin yin uzuri. Yanzu sai ku mata ne, ina fi kawo ɓangaren da ya shafe ku ne, ba ni ka in maza ne nake magana da su, ko su zan faɗi nasu gefen su ne su, amma yanzu ina faɗi muku naku ne ku. Inda mijinki gidan hayan ya kama ku kaɗai ne ko ɗaki ɗaya ne ku kaɗai kuka zauna a gidan, ba za a samu wancan matsalan ba ai. Amma saboda kun haɗu da yawa ne, kowa da tunaninsa, kowa da tsarinsa, kowa da ƙarfinsa, aka samu wannan bambancin. In Allah ya taimaka a ɗakinta tana da gangan ta gano ki, za ta na dafa indomi ko abu mai da ƙanshi, kina ɗakinki, kuna tare da mijinki, kuna jin ƙanshin na shigowa ta silin, kuna jin wannan ƙanshin. Ƙanshin yana dukan ku, haushi na ƙara dukan ƙirjinki da zuciyanki. Mun gane? Kun ga duka dai mai janyo wannan matsalan, abu zai ta faruwa amma ga tushe, ita ta ce tana ganin baya yi, sai ta faɗa wa ƙawayenta haƙuri kawai nake yi ne. Ta faɗi dalilin, sai ta manta cewa asalin zamantakewan da aka yi ne a gidan da ake shi ne matsalan. Ba na za ta kalla ba, mijina duk wahalan da nake sha, haƙurin da nake yi, amma zuwa yake a tsume, har yana zuwa yana kaza. Shi kuma yana kallon cewa ya za a ni ne kawo ta rena, na ga rena ko take mini. Kun ga fasaran? Amma ba koma wancan ba, matsalan kenan a nan gurin shine rashin uzuri. Tunda mu mata na mata nake wani ke faɗawa ko? Ke ce ga ki da kaman wannan yaro ƙarami. Mun ga ɗaya ɗan shekaransa 5 ko 4 ko 5 misali. Sa'an nan kuma ga nan wani ƙaninsa a goye a baya ɗan shekara 2 ana shayarwa. Mun ga biyu? Kuma wataƙila in Allah ya ƙara albarka da rabo ga kuma wani a ciki. Kin ga uku kenan ko? 2.5 kenan ko? Ana jiran na ukun ko? To me zai faru? Miji zai fita. Yana tsammanin ki gama abincin rana kin saba gamawa a lokacin da babu wannan ɗawainiyoyin. Ƙarfe 12 abincin rana ya zama ready. Wataƙila ƙarfe 11:30 ma kin gama abincinki. To yanzu ga wa'annan Wannan shi kansa sai an masa, na ƙasa da shi sai an masa, ga na cikin ciki, ke sai kin yi wa kanki, sai kin yi masa suma. Kuma sa'an nan mijinki yana jira za ki dafa abinci, kafin ya fita ce da Allah wanke min kayan nan ma, za ki wanke masa riga. Saboda kuma in ma bai faɗa ba, kina tunanin kada a ce miki ƙazama ce, ba kya kula da mijinki, za ki wanke. Mun ga wannan. Sa'an nan a yi rashin sa'a a lokacin damuna ne kuma icce ne a gidanku. A yi rashin sa'a an yi ruwan sama, sanyi ya ƙi huru. A yi rashin sa'a a shanan ya jiƙe, sanyi ya kama shi. Mun gane wannan? Ƙarfe 12 miji ya zo shi zai ci abinci. Ina abinci ke zai same ki, ke kuma kin gama galabaita, kina ta hura fifita hurawa, kina cikin yi wannan ya fashe da kuka, kin je kin ɗauke shi kina lallashin sa, wannan ya bata miki, kin mammare shi ma. Na yi latti har yanzu ban gama ba, baban ku zai dawo yanzu, kun hana ni, ni kan ya zan yi. Wannan ga ciki kina ta fama da wato hamami yana kartanki a zuciya, ulsa ƙirji yana cunkushe miki, ga haushi, ga ba lokaci ya ƙure. Yanzu to sai miji ya dawo, duk wannan abun ya same ki, ga hayaki ya cika miki ido hajiya. Kin ga a wannan lokacin me zai faru? Me zai faru a wannan lokacin? Abin da zai faru a wannan lokacin shine dama ranki ya gama ɓaci ki ko? To shi kuma yana dawowa, yana jiran ya ga abinci ya dahu, ya ga gidansa tsaf-tsaf, ya ga 'ya'ya tsaf-tsaf, ya ga an masa wankinsa fes, aƙalla in ba a goge ba yana shanye. Wataƙila ma kuma hira zai sa kayan ya je yi anjima. Ba a san me yake zuciyarsa ba ai wannan kan. Ba a sani ba ko? Da ya zo ya ga babu wannan, me zai faru? Har yanzu kun tsaya kuna ta wasa, me amfanin ku ne? Tun yaushe na ba da abun nan? Tun yaushe har yanzu ba a gama abinci ba? Kin ga yana miki wannan da faɗa, sai ki ji wani abu ya sake tsaya miki a zuciya. Sai ki kullu ko? Haushi kan haushi, kuma haushi kan haushi kan damuwa. A lokacin shedan sai ya zuga shi. Ku nawa ne matan na haka suke wasa, ta tsaya bacci ne, ta tsaya kaza ne, ta tsaya ta karanta, tana ta karanta abu ne, tana jin littafi, ta tsaya ta shiga gulma, an zo gulma, an zo kaza, an zo kaza. Sai zuciya wataƙila ya ja tsaki ya fita ya barki. In ya fita ya barki, yanzu kina jin haushi nawa? Haushi ya zama na huɗu yanzu. Haushin yara, haushin kayan abin girki bai yi wannan ba, ko haushin ba a gama shi wankin ba wannan ba, haushin damun cikin cikinki ba ki da lafiya. Sannan ga haushin yanzu ya zo ya hauki da faɗa, bai gode ba, bai taya ki ba. Sa'annan haushi na gaba shine ya fita ya bar ki ma ya juya ya tafi. In ya fita mai zai faru? Sai je shi kasuwa, sai je samu garau garau, ya samu mai garau garau. In ta sa masa ya ci, ya ji shedan sai ya sa tas ɗin wannan garau garau ɗin sai fi naki daɗi. Shinkafa da wake da mai da yaji da ɗan latas da wai a kai ko? Wallahi sai ya ji shi, ka ga wake nan yadda ya dahu, ka ga yadda kaza yi kaza, ka shinkafa ba ƙasa ba kaza, ka wannan sun iya kaza, ka yarinyar nan ta iya kaza. To wallahi abincin waccan, akwai gomberu a nan? Ba mai suna gomberu ko? Misali, sai ji abincin gomberun nan ya yi daɗi, shi ɗan ya ƙara gyara masa test ɗin nan. To daga nan fa an sake samun matsala. Da ya tashi ya daina zuwa ya ci abincin. Yanzu me ya janyo wannan matsalan? Da ya miki uzuri, da ya dawo sai ya ganki kina ta fama, kai sannu, kai sannu, kai kina fama gaskiya, sannu da ƙoƙari, ba a gama ba, na san zai yi wannan yanayin damuna sai a hankali. To ba damu, Allah da ya taimaka. To shikenan zan je sai na dawo hayin kuma saboda na bar wani kaza. Ya taya ki aiki a wannan lokacin? Bai taya ki ba ko? Amma baki ji sauƙi a ranki ba? Kin ji daɗi a ranki ko? Damuwan yaran, damuwan kanki duk zaki ji sun sauka. Amma da ya faɗi wannan maganan fa, Sai ki ji damuwa ya ƙara ƙaruwa miki, sai kama ya tafi. Don kiran da ya miki uzurin cewa kina fama da waɗannan yaran, kina fama da aikin gida ke kaɗai, kina fama da shi nashi kaɗai, ki gyara shi, ki gyara yara, ki gyara gida, ki gyara kanki. Ya miki uzurin hakan nan, to sai gagara miki uzuri. Kun ga wannan rashin uzurin nan ko sai ya haifo da matsalan da ya kai ga ya zo yana faɗa akan cewa ba kya aiki da wuri, ba kya kaza, ba kya kaza. Shi ma har ya fita ya fara cin abincin waje. In ya koro wannan abincin kuma, wallahi sai dai in kin ta ce to ni kan kar ku aje min abinci fa. Ya ce kar ku yi da ni, ku ɗan yi daidai, ku rage hannu, ku rage. Shi kan ya tafi, ya je shi ya san inda yake jin wannan. Ƙari a kai, a wannan lokacin da ya miki faɗa yake zo na faɗan nan, ba kasafai ba ne shedan zai bar ki ki iya ce masa kai haƙuri don Allah, kai haƙuri. Ba kasafai ba ne a lokacin kina nan sai dai ki shiru, ki shaƙa kamar ki, amma in kin yi magana, maganan banza zaki, sai ki shiru ko? To da ya je can, ita waccan mai abinci ya zace kin sa mini mai yayi kaɗan, mai hakan nan, don Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Ikon Allah, ni kan shirya da shi banda idan a ce mini kai haƙuri a gida. Kuna ganewa? Yanzu mai ƙara faruwa, ya fara ganin cewa oh, a gida ashe ana ba da haƙuri haka. Kai haƙuri, ka han ƙara maka ta saka yayi eh a yayi hakan nan, ya ci ya gama lafiya ƙalau. Da haka yanzu ya ce ina ni kan yanzu wani irin mace nake aura ne a rai, sai fara mu wani irin mata muke aura. Kai, ke kuma kina nan gida kina cewa ni wani irin miji ne da ni wannan mijin. Kin ga yanzu ke kina kukan mijin ko? Amma abinci kika rasa? Ba ki rasa abinci ko? Babu, ba matsalan abinci. Babban abun yana nan akwai abinci. Shi kuma abincin ne bai aka ce masa ba a yi ba, ba za a yi ba ne? An yi abincin ana yi. To amma menene ke kina cewa ni kan na rasa wani irin miji ne da ni. Sai an zo tafsiri ai ko mallam mana addu'a mijina akwai saɓani, mijina baya kaza, ya fiye zuciya, ya fiye kaza. Ko kuma shi ma in ya tashi ya faɗa nasa cewa a mana addu'a matan mu nan, kai mata, mata, matan mu, kai mu sa'a ba, kai. Shi ma yana kuka, kina kuka. Menene matsalar? Da ya miki uzuri guda ɗaya cewa kina ɗawainiyan nan, da magana ya ƙare. Kin ga sai ki ce mijina zuciya, shi ya ce matata tsumewa, sai bushewa take saboda tsabar ta kulle a rai. Mun gane? Har bushewa take yi, kullum cikin damuwa ta kuka ita kadai. Sai kuma Allah ya sa hawayenki na kusa, abin ya dame ki, bar Allah ki ta kuka, ki kuka. Ya ce sai kuka na munafurci, in ka idan zuciyar ta bushe, ta mini kuma ta yi kuka, ta min kaza, ta yi kaza, kuma ba dama na yi magana sai ta fara kuka. Kun ga wannan gabaki ɗaya yanzu fa kun gagara gano me tushen matsalan ku. Matsalan shine a yi uzuri ne kadai ba a yi ba. Mun gane wannan abubuwa guda biyu? Daga cikinku akwai wanda sun fuskanci irin wannan abin ko suna fuskanta. A cikinku kin sani kuma. A ɗayan biyun nan da na faɗi da yawa, ko ke ko ƙawarki ko wata wanda kika sani tana fuskantar irin wannan matsala. Kuma kun ga matsalan ya riga da ya faru, yana faruwa. Amma an gano ga tushen matsalan? Ba a gano shi ba. To nan ce a rubuto mini matsaloli, duk ba wanda ya hakaito irin wannan. Rashin ilimin zama, rashin sanin ya za a zauna da juna, rashin jin tsoron Allah, rashin kaza, sai maganan ya ƙare a iya nan gurin. Sau nawa ne a wannan lokacin da aka miki haka, wani lokaci zaki cewa ni da na san a cikin nan akwai wacce ta taɓa jin, ta taɓa faɗin cewa da na san haka ne aure yake, ni da ban yi ba ma, gwamma kan ne kawai. Akwai wacce ta yi, za a ce ni da na san haka abin yake, ni wallahi da ban yi aure ba, da na zauna a gidanmu ma ina ta rayuwata. Sai ce ina in ku rashi, to ni rashin sanin daɗin ma daɗi ne, in ban san daɗin auren ba ni da fi ni kawai in zauna a gidanmu a gaban mama da baba. Akwai za ta ce ba dan dai ƴaƴan da na haifan nan ba da na bar gidan nan.
A cikin ku da nake faɗin abin da kuke yi ne, kun san haka ne kuma. A kowace za ta ce maza mugaye ne kawai. Saboda me yasa? Wannan matsalar da ta fuskanta ne fa take yi wa maza jam'i. A lokacin da kike wannan tunanin ko magana, a lokacin kikan manta cewa kina da mahaifi namiji, kina manta cewa kina da ɗa namiji. Mun gane? Amma me yasa? Ya riga da zuciyar ta hau kan tsini kuma ba gangara a kusa. Mun gane wannan? To shi kuma namiji an riga da a tunanin namiji mace yanda manzala ya faɗi, dama haka manzala ya faɗi, naqisatu aqlin wa dinin, su mata suna da ƙarancin hankali, tawaya a hankali, ba irin namiji ba. Ana samun mata da yawa da suka fi maza dubbai ba iyaka hankali, amma ana magana in a ɗauko masu hakan ba su da yawa a cikin matan, masu kai zuciya nesa sun fi yawa a cikin maza. Ki kaddara a lokacin da muka yi wannan magana, in ke ce mijin, wallahi saki zaki, tafi gidanka, tafi gidanku, sakan shi zaki, saki da mugun magana ma. Ke ce kike da wannan, ki juya matsalan da kike ciki akan shi ne, ke ke da iko ga abin da ya mikin nan. Ya zo kina fama da duk wannan kuma ya hauki da faɗa, ya daina cin abinci, ya daina kaza. In ke ce mijin, ai tuntuni an samu matsala. To amma na so shi yasa bambancin kenan da Allah ya tsara wannan. To a wannan yanayin da ake ciki na irin wannan damuwan da aka ɗauka, to in aka je aurenki, sanda duk aka aure, aka yi aurenku, in an je gaisuwan surakanai, iyayenku maza su suke cewa sai haƙuri, za su faɗa wa mazajenku tun a gurin gaisuwa. Ya ce sai haƙuri fa, in an gaisa a lafiya lau wannan, eh to ka to sannu, to sai haƙuri, ka san mata fa hankalinsu sai haƙuri mata. Kun gane? Mahaifinki ya ce baki da hankali tun wuri. Ya faɗa wa mijinki kuma dama. Ko ba ku gane ba ne ka? Ina faɗa muku abin da yake faruwa ne fa. Za a ce mata sai haƙuri, an je gun babban ki ya ce sai haƙuri mata, sai hankuri, ba hankalin su kasan sai haƙuri. Sai ya ce mu ma haka muke fama. Sanda ya ce mu ma haka muke ta yi haƙuri ake yi, ma'ana mahaifiyar ke ma haka ake fama da ita. Ina fata kuna gane dukkan layin da nake ɗauko maganan nan. Kenan tun da wuri ke dama hankalin an bar shi tawayayye, yana da tawaya. Kuma mahaifinki, baffanunki sun tabbatar haka ne. Sau nawa ne in an samu matsala kin tafi gida ko kin je gida ko an shigo, me zai faru? Za a ce min ke ki haƙuri, ke za a rinka ke ce da gaskiya ko? Amma ce ke ki rufa kanki asiri. A ce ke ki haƙuri, ki ba shi haƙuri. In an zauna zaman sulhu za a ce ki ba shi haƙuri. Kina jin ga gaskiya, ga ba da haƙuri, ga duka ko ga kunce zumi ake cewa ne? To duka za a bi ke ce da wannan. A lokacin idan mijin Allah ya sa shi ne yake so bai son ya rasa ki, sai ya ba da haƙuri, shi yake ta baki haƙuri. To kar ki ɗauka ba da haƙurin nan sau da yawa wai shi kenan ya tafi haka. Ai na'a, shekaru su zo su ana tafiya. Kina ganin kina jin kanki yanzu lafiya ƙalau ko? Kina ji da ƙwarinki ko? Kin zuba 'ya'ya uku, 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar. Za ki zo ki sai an rama wannan haƙurin da aka sa shi dole ya baki. Sai masu kai wanda suke da kai zuciya nesa. Yana ankare da wannan bai manta ba. Ba duka mazan ba, amma wasu da yawa haka suke yi. Za ka dan kin cije shi yake ba da haƙuri, kina ji ana ni bazan wannan ba, yana ta ki haƙuri, ana tallashin ki. Ai na akwai ranar da za a biya bashi. Sai kin zo kin aihu misali, sai a ƙi yin biki da kyau, a yi ta maƙe hannu, ba kuɗi, ba kuɗi, ba kuɗi. Kina bi kina don Allah ba a sai kaza ba, don Allah kaza, don Allah kaza, kai ina kai ki rabu da ni, bayan da shi ya zan yi ne ka. Sai a zo a fanshe ta wani layi. Wasu mazan fa nake faɗi ba wannan ba. Mun gane inda matsalolinmu suke yawan fitowa. Sa'an nan kuma to in ka dubi wannan sai ka gagana in an tambaye ki me matsalolin nan, a'a rashin sanin auren ne, Daga gidan da ake zama ne? Daga miji ne?